Kai tsaye kuna kallon shirin safiya na Baina TV mai taken tsarin safiya na yau 17 ga watan Julai shekara 2024, wanda ya daidai da watan 11 na watan Muharram shekara 1446. Ni ne naku Amir Muktar tare da abokin aiki na Khadijatu Kubura Kailani. Kai kai ke tell us up. Wagwan. Nothing much. Wagwan. Masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah, ala kulli halin ba. Yawwa. Alright, barkamu da safiyan nan. What's up? Midweek.
Yeah, so soon.
Wednesday. Monday, Tuesday, Wednesday, yeah. So soon. Ya yi gudu ko?
Yes.
Ko?
So soon. Kamar dai ba jiya Monday ya zo.
Eh, July ma ya yi sauri fa.
Yes. July ma ko shekarar da na kan shi, it's like the Monday fast, it's moving so fast.
Kin san wani
July is 17.
Ba wani lokaci nake ta surutu kamar sauran kadan mun yanka shekara yin tutu, yanzu ba ta kan shi ma muke ba.
No.
Well, so da mu shiga first quarter kenan ko? Domin ai 12 months.
12 months,
12 nan in ka gama da 8 nan, wato an raba shekara into 3, an yi 2 kenan, right? An yi an gama 8, sai sauran 4 months. Ma'ana an raba shekara na into 3, mun gama da biyu, ya sauran guda.
Yeah, it was. It's not easy.
Ai, Allah ya yi mana.
Amin.
Yeah, a kwana tashi 364 days zai zo ƙarshe ko 65 days. A kwana tashi shigan kama is 364 over 364. 364 over 364. Kaga kwana tashi, a kwana tashi yanda yake kasancewa kenan. Well, ya jerin shirye-shirye mu na safiyan ga yake?
Well, as usual dai kullum kada muke kawo ma viewers mu kowane ranar Litinin har zuwa ranar Juma'a. Wednesday happens to be one of the special edition da muke da shi because of the entertainment da muke kawo. So bayan mun kawo Yes.
Nishadi. All we can no play.
Make Jack a dull boy.
Akwai lokacin nishadi, haka kuma akwai lokacin wasa ko?
Na manta da Hutu ba mene ba.
Hanzari Eh, hanzari ba gudu ba.
Hanzari ba gudu. Yeah, so entertainment ambassador Bash Sarkin Zongo, yes, ya zo ya kawo mana all the happenings in the world of entertainment.
Shugaban teburin nishadi.
Sannan kuma bayan mun kawo muku motivation quotes mu, mun kawo muku health tips, and mun kawo muku the newspaper review. Sannan Bash ya zo. And interesting also the question of the day. So and then we wrap up with sports, as usual.
Sports. Sports.
Su ake ce sports.
Ki bani lafiya da safin ga ki bani na don ma ci abinci ba tukunna. Mun su samu problem da kowa kowa da kowa da safin ga, but we will wrap up with sports actually, yeah.
Well, so without wasting the time, ba shi mu duba motivational quotes mu na safiya.
Now, it's everything you've ever wanted is sitting on the other side of fear. That's great, actually. Everything you've ever wanted is sitting on the other side of fear. Komai da ka buƙaci, komai da kai kaunarsa, you've ever wanted, ka taba yi, kake yi, is sitting, yana nan a zamne a hankalinsa kwance, on the other side of fear. A inda kake me kake tsoro, inda tsoronka yake, a wurin nan ne abin yake. Akwai ɗan da ya ce wai there is no harm in trying. And ina tuna first time na ji wannan zance kamar ina secondary school lokacin, and honestly it's been one of my favorite quotes, there is no harm in trying. Bi ma'ana idan ka jarraba bai yi ba, shikenan an gama ko? Ehe, in ka jarraba ya yi kuma ka yi nasara, to in ka jarraba bai yi ba, shi da baka yi duka ɗaya ne.
Of course.
Eh, shi da baka yi ba duka ɗaya ne. In ka yi kuma ka yi nasara, Ka samu in yayi kuma ka samu nasara kenan. Bi ma'ana jarrabawan nan shi ya fi. There is no harm in trying.
That's because of tsoro, mutane da dama ba su to take up some challenges. Meanwhile, that challenge da ka you're able to take up that challenge, maybe shi ya kawo ma nasara. An na ke da magana da suke cewa kamar wote faako a
Now to what, yes. So if you're sitting at one place, No, you are sitting on your blessing.
You are sitting on your something.
You are sitting on your blessing.
I'm trying to
Now to what, yes. So you are sitting on your thing.
What
Yeah, you are sitting on your thing. If you are sitting at one place, you are sitting on your thing.
So technically na ce kamar ma'anan quote nan kenan. You shouldn't let fear always, because kana jin tsoro ne, ababen da kake ganin ke ma kyau da duka da kake so ka achieve nan, you have to be bold, you have to be able to take some risks to achieve all those things. Amma in you are someone who can't take risks, you are not bold, you are even afraid of failing, then you will not have all the beautiful things you are looking for just because ka bar tsoro ya shiga maka gaba cikin al'amarinka. Let me take this. I remember da na kare uni, da na zo gida, the first thing my dad told me was kar in taba ji tsoro, like I should never fear anything because the certificate I'm having today, it's powerful.
Koma mama.
It's a powerful tool. Yeah, it's a powerful tool.
Koma Mama.
Yeah, of course. It's a powerful tool that nike rike. So I shouldn't let fear. Anything I want to do, I should just go for it. And then my dad has been someone, not even my dad alone, both my mom and dad, they've been someone that I remember right after school, I tried a lot of things right after uni. Kana so a ce kamar you're doing something, already there's this social
Yeah. Marco, where you even became a teacher.
I mean, I even became a teacher.
Yeah. You try teaching like madam, yeah.
There's this pressure on society, like in Kaka University, you have to be rich automatically and all that. So you were like, but my dad, nature na so you just take the money and then go and do it.
It's a mindset. Mindset.
Even if he knows that the outcome will not be great, he would still tell me that karɓi kuɗin nan, je ki, just go ahead. So the more you keep fearing, the more baka samu nasarar da kake. Even at some point, if you are in a working environment and come back, you don't see growth and you think it's time for you to leave, you do that gracefully because you are not seeing what you want to see. So you do that gracefully, and then because back you become comfortable.
Shi ake ce mai, this is not where I belong.
Yes, you become so comfortable. Then that kind of whatever lifestyle you achieve for yourself or communication, you never achieve that. So quote mu na safiyan kenan, and I hope we will make use of it, and then we will learn one or two lessons from fear. Tsoro ba abin kirki bane, no matter what. Even when you are saying something and you are not sure about it, just be bold and then say it. That's it. But it will take you out of some trouble you don't even know.
Like if you want to lie, like be bold
And lie.
Gaskiya ne, like
Ba ba kada da zai sa ka cikin magana ba. No, you have to save yourself.
Kana sa mutane kwalba, ka yi bold and put them in the kwalba.
Just be bold enough that. That's just on the lighter side.
Daga bayan za ka warware shi, ka nemi hanya ka ce ai dama kuskure na yi, ban sani ba ne. Ai ban sani ba ne ai. Ko da ke kayi bold, ka yi ka zuba su cikin kwalban nan. Aha. But if you are not too sure about what you are even saying, maybe gaskiyan kuma kenan, you might not know. Yeah, that's true.
Da fata
Yeah, na koyo abu guda, inda ka shi to lima ka yi bold. Ka shi to ka shi
Just be bold. Be a risk taker. Duniya gan kana nan, you can't take risks. You can't even own a business. Me personally, da nake as my own personally, maybe let me say it's one of my should I say characteristics is I'm a risk taker. I can take risks, and I don't really like to be among people who are not risk takers. Yes, I don't really want to be among people who are not risk takers, because if I'm among you and you are not able to, then I've been yeah, then I don't like people like that. Let's just do, even if we fail, it's not the end of the road.
Akwai wani canopy walk daga China.
Not those risks nake
Ah, ah, no, daga
Shi na adventurous risk for that I would not think.
Daga China, yana da tsawo kuma kasan nan glass ne, an yi shi glass, so kana tafiya kana gani rocks nan da forest nan kasa kasa, kuma ba tsawon wasa ba ne. Manta da Kakum.
How many events above meters above sea level?
Meters Look, it's very tall, like ina sama.
Kuma glass ne, ba irin kaga Eh, naga glass ne, so in kana tafiyan nan shey kaman zaka fight, like you see that thing, like yeah.
Glass kuma. No, not that
Yeah, mutane na fitsari jikin su, like mutane. So I was just like, inshallah, don't worry. Now that I know that you are like, I mean, a very good risk taker, risk risk taker.
Kaga- You see your life. Bari mu kawo muku.
You are good in taking risk. I will take you there.
Da safin ga ka fara da siya kuma wurin su mutane siya.
Mun je China, muka je China ba she mu je mu take wannan risk in, insha Allah. Anyways, but that being said, I mean, it's good to take risk, like Yeah, be bold, be bold, be bold.
Be bold. Don't let fear be the center of your, how should I, your thinking procedure, process, like how you even think. Don't let kaka bari tsoro dai ya ci ma gaba.
That timidness in don't be timid, like be a man.
Yes, tsoro like In kana jin tsoro, yes, in kana jin tsoro, so many a times people take advantage of you.
Be bold.
People take advantage, but then when you come all out, like don't be person who, oh, it's yeah, they but so magana, so magana, then they'll come closer to you to still you are like that. But let them see you like that. But when they get closer to you, they know that this person is not somebody have to look down on.
I can say dewa, especially mazan dewa ba ya aure ba saboda tsoro, kin ga ana so su dewa. Bari in gaida Sule,
Alhamdulillah.
Alhamdulillah da safin ya ina gaida shi sosai sosai. I mean, dewa mazan ba yi aure ba saboda tsoro ya a taka shi. Kana United Kingdom, UK, ina gaida ke da safin ga. Dewa ba yi aure ba saboda ainihin ya ke ce mai tsoro. Yeah. Alright, so Allah ya mana. Mu ci gaba, mu fita nan ga mu je GMet mu duba wato
Weather.
Weather report. Okay, so basically yanda yanayi zai kasance a yau kuka gani a kan screen nan. So lucky enough yau muna da chief meteorologist mu a studio wanda yake za ta faffasa mana, za ta wato warware mana shi. Yes, chief meteorologist.
Jiya, muke jiya weather mu na yau dai to be similarly kamar kan muka same shi jiya. Ba da muka duba northern sector nan duka, all the three northern regions nan, su nasu na sun an yi musu rana ba. Muka zo ko the downside nga, it will be a mix of cloudy kuma a yi muna rana kadan. So weather update mu na yau ke ga, mun kawo muku na gobe insha Allah. So yanzu za mu kawo muku health tips, right?
Yeah.
Health tips mu na yau.
Are you tired of looking tired? Do you want to look young and vibrant? Look no further than this natural remedy for looking young. This natural remedy is safe and effective and will help you look your best in no time. It is made from natural ingredients and contains no harsh chemicals or preservatives.
This remedy helps reduce wrinkles and lines and helps keep your skin looking youthful and glowing. Try this remedy today and experience the difference for yourself. My name is Israel Mensah Gota, and this is Good Living Ghana. You need one carrot. Peel the skin and grate it. After grating or shredding it, place it somewhere. Now you need coconut oil, 3 tablespoons of it. Pour the coconut oil into a very nice container and add the grated or shredded carrot. Leave it for 24 hours and use this as your cream. You should get results from 1 week going.
Skin na ha ko wai kwakwa kwakwa tuntum nso a tuntum na ha na ha. So irin skin na ha na ha, say no to bleaching kenan. A kwatar da abin nan. Taking good care of your skin da kan shi abu ne da yake in ka fita out, like in ka step out, kana fita kana da wani kwazo, wani vim. Ya kamar misali ka yi wanka, ka shafa mai, ka shafa turare mai lafiya, ka goga kayan ka, ka fita, kana da wani, ya ke ce mai, wani kwazo, wani vim kake fita da shi, kin gane ko? Aha, dan wanda yake kuma bai ma goga kaya ba, bai kaza shayan gashin ma ba shefe ba, ba yi aka kira ka aka ce ka saya wani wuri ma, kira kana wani na o ho, aha, o ho. So kula da jiki yana da watan muhimmanci ƙwarai da gaske, domin yana kara maka wani kwazo ne, a yayin da kuma ƙwazo mun san shine komai, zaka shiga baka jin tsoron komai. Kamar da muka kawo watan motivational quote, aha, wani sa'ilin kuma ka bari a doubting ka. Aha, just look good. We are not saying that you should fake life, but I mean, try and look good as much as possible.
Yeah, speaking of carrot oil kuma, gashi ne an dai gwada mana kan da zamu yi carrot oil. Ka samu one carrot ka and then you just add it. Ka samu not only coconut oil, but wani suna nan coconut oil nan bai yana ba su allergies, so you can go in for olive oil ko sunflower oil or any oil of your choice. So ka sa cikin carrot and then you leave it for 24 hours. Shi kenan ka samu carrot oil. Instead of ka je market ka je ka doki or ki je ki sayi wani pomade da zai bleach ki within 20, 24 hours nan, which will be harmful to your skin. Carrots da nan ya tune skin ka without any harmful side effects. So aside ka ci ka samu nutrients kuma you can equally use it for your skin, and then it reduces the aging process as well. Because ina da antioxidant da yake protecting ka from rana and all that. For instance, vitamin C, for instance, yana protect mutane from sun damages. Equally kuma carrots kuma, kana carrot oil ka kara cikin skincare routine or in ka kara cikin skincare, but yeah, men equally do skincare, right?
Of course.
Yeah, so in ka kara cikin skincare routine ku ya taimaka.
Very important.
Ya kamata in zama skincare coach and I'll be coaching people on their skincare because the journey
So akwai suna da suna masu Is what?
Dermatologist. Dermatologist.
Dermatologist.
Yes.
Okay, so kin zama dermatologist.
Ban son zama da muna son dai zama lifestyle, skincare lifestyle, just giving skincare tips. Because my personally, ni da kaina, I have na, and as I went through a journey of skincare, especially facial care, to what I have today. So I can, what I've been in for the when it comes to skin, I'm saying them based on facts, not concoctions.
Okay, so you are going to share experience.
Anyway. Hey, let me be your skincare coach. Come and hire me.
Madam, madam.
I don't like that.
No, wani ya ce in gaya miki, wai madam, madam, wai Khadija Nunu. Wani ya ce in gaya miki. Anyways, what sharing wanda ke neman ki duka ya yi zai gani an so mu ganki. Like wanda ke so ya ganki.
Manager.
Yeah, ya zo ya gani she mu ganki actually. But on a more serious note, I mean, it's worth sharing, of course, and you need to take good care of Your skin, actually. So we've gotten there, ko?
Yes, now time for the question of the
Kan da na ce mun kai no kai san kamar ya duru ho. So let's see. Ah, hey, Charlie, da sauri haka. Is it possible to live a life without telling lies? Is it possible? Shin ya yiwuwa a yi rayuwa ba tare da an yi ƙarya ba? Don da zu Khadija ta bar mun san kamar ko ƙarya za ka yi, ka yi vim. Eh, wato ƙaryar nan ba irin kamar ƙaryan nan ba ne. La irin kamar tuli nake ba.
Yeah, I Story, story.
ka yi vim ka Yawwa, story. Is it possible, shin ya yiwu a yi rayuwa without telling lies, ba tare da an shi toli, an yi ƙarya ba, an sa mutane kwalba? Ya yi kuwa, Charlie, ya yi?
Is it, no. Everybody lies at some point in their life. I'm not a lie, not a lie in that they are white lies. So not a lie in that something you don't even have, then you say you have. That one then kai shi jikinka ya kama ka. Yes. But normal
Social studies, false identity.
False what?
Identity.
False identity. Okay. So but then normal
Na muka kare secondary school, she muka ji a street name shi wai fake life.
Yeah, okay. So, but the normal day lifestyle, like you say one or two things. For instance, ka je school ma assignment in kama ba ka yi ba, an ga, "Oh, I did it last night." So maybe ka yi doki AI ma ka yi working and the shi ka ce kamar, "Oh no, me I did it too. I can do this thing." Menene. So those kind of things, or maybe ka gani wani abu, or maybe just in fira fira dai, ayi fira, ayi dariya, yes, ayi dariya and all that. But then to go the extra mile, that's then the person becomes a liar. But then lies, normal day, even our politicians lie to us every day. So lies, that's for lies. You can't do away with lies. Why are you laughing? People lie.
Anyways,
From top people lie.
Wai Akwai wani karya, kamar yadda kace wai white lies, ya akwai karyan da ke kawo zaman lafiya. Aha, karya da ke kawo zaman lafiya. Da wani sa'ilin akwai wani gaskiya da ka yi Ya kawo fitina.
Ya kawo fitina.
To wani karya na nan yana kawo ainihin zaman lafiya. Misali, mata da miji, sai akwai issue tsakaninsu, ka samu mijin ka ce wallahi matanka gaskiya tana batunka, kuma ka je can matan ta cici mai fa cikin danji shi ba wanda ta bari. Yes, amma ka samu miji ka ce wallahi matanka fa wallahi ta yi da na sani abin da ta yi, gaskiya tana kaunanka, gaskiya ta yi da na ta she ka je ka samu mijin kuma, matan kuma, "Oh, ai ni da mijinki mun yi magana, ai kaza kaza, ai kaza kaza." You see, said like those kind of words and tell her how much this person values her, blah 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 blah. So kayan kama wallahi ai she yanzu she ka ai yanzu ya kamata ku samu ku ga mu, ka gane, ai kaza, she ka kawo kayan musu ƙarya, amma alhamdulillah an samu zaman lafiya.
Yes. Even among friends, even among siblings. Sometimes kai magana so ka gyara situation.
Yawwa.
Even just your normal day activities and all that. Amma ka zo ka ce kamar, "Oh, ni na sai gidan ga, ina da lorin ga, ina live Trasacco."
Kai makaryaci ne.
Aha, that is that is beyond just lying.
Kai ana tintirin makaryaci. Kai tintirin wannan ba mai encourage.
No.
No.
Not at all.
No. Kuma akwai karya na munafunci kuma shi ma yana nan. Karya.
Abin da ba, oh, which one? Wanda ba gaskiya bane, you just then you go here to and do the same thing.
A tabi a tabi. Fadi ya kara, ka gane ko? Don in ka faɗi, kai dai faɗi daidai ma, wani ma ya ce kamar faɗi wannan ma wa ina ya gano ka sarki ma layani bai gano ka, amma ya faɗi kuma bai faɗi shi daidai yau in ma ya kara ko ya cire shi ake ce mai editing.
Sannan kuma na fake life da ka faɗi na wani zai karyan arziki.
Karyan arziki, yes, karyan arziki, that's yanda muka faɗi shi a zango kenan.
Mutane
Now
Especially cikin zango.
Yeah, so it means that if and anyway, mu dai kamar muna yin kamar, yeah, it's not possible, like I mean, is it possible to live a life without telling lies?
It's not possible. It is possible. It is possible.
It is possible, but akwai wani white lies wanda yake zai kawo mu zaman lafiya.
But some people can lie honestly.
Some people can lie for Ghana.
And they Lie with vim.
Haka nan ne.
They will lie for Ghana, like da aje toliton, kariyaton, liaton. These people, so kan ya doke su su represent Ghana. Ai yanzu ton ton na ma an disqualify mu for some time ko.
Shaida disqualify no ba abin da Millennium Chef ya zo yin gadi.
Oh, ai, ba shi kadai ba, like chewing gum da sauransu ga duka kasan samunu.
Ita kuma na Girki kitchen tana konewa. Amma wasu sun send messages. Abdulrashid Malami wai no, no, wai no, no matter how you should, okay, no matter how you should did it, whether you like it or not. So no matter how you lie, whether you like it, so at some point in your life you will lie. And then also one kuma wai no, lies are for humans. And then no, it's not possible to not lie. Every human being is a liar in some way. Yes. Yeah, so
Should just be in ma ba da son ka bane, ba kamar halinka ne, aga ce wanga makaryaci ne, an san ka, an riga an tagin ka. Sometimes like yeah, in wani in yayi magana ce kai kuma da shi, kai kuma da shi, ba ka san shi bane, hey, ba ka san wani ba. You see that thing. Amma ka sa ko wani da yayi magana ce wani ya ce, to wallahi gaskiya ne.
Let me tell you one funny, interesting story.
No.
My former workplace, muna da clocking system namu na kai picture ne. Ba sauki bane. Guy, is kullum muna selfie fa, so it will pick your location and then time. But you have to only take the picture in kana kan premises. So by 8, lately by 8, you have to be there. 8 1 kai late, so abin ya take kaman kai late, which will lead to deduction of your salary. So na ne gida, ina gida, I realized in na login in ban close up number, yana bani the same location. So na tashi da safe 6 shin sai gida, I just need a white background, sai kan wall mu na yi picture shin send. So they say I'm lying, I'm not there, but I lied that I'm there. So you see, it happens.
So
because that kamar na ile traffic shashi da kenshi, I'm going to Spintex, traffic shashi da kenshi alone is enough for me.
Yanzu yanda za a yi kudaden nan, shi ki calculate wanda ya kamata a deduct.
In ba su abin
She ki ba su abinsu. Yanzu yanda za a yi kenan, aha.
Amma an zo an gane ai, an zo an gane.
Shaka ya fi miki.
No, ba ni kawai ba, we were doing it. Ai ni ma wani ya gwada mini shi ne ma na yi. Amma an gane, so now you have to be on the premises. Ah, wani suna yi na cikin trotro.
Shige.
Yes, na yi na cikin trotro. So just to say that they are there.
Ko ya kai ambit system.
Yes, ko ya kai ambit system. I didn't come that I'm HR na, I'm very close to him. It's like na ce Ralph. Let me ya me time come for me so you know this kind of thing.
You have to beat the system.
Aha. Yes, because how much are you even paying when you still want to deduct again? Work Monday to Saturday. Come on. I'm very soon.
Is it possible to live a life without telling lies? Zai yiwa a yi rayuwa ba tare da an yi karya ba? I mean, I mean, I mean, I mean.
So what
Ba mu encourage da ba mu encourage karya da safin ga.
But people like, hello, uwaye, oh, me duha, me ba be shi yanzu be shi ke cikin lori fa, yanzu be shi zai fita gida.
Aba, baka gyara.
Hey!
Eh, baka gyara.
So we apu not in this era of phones, even the honest person can lie. Well, no, people lie to themselves and actually believe it to be the truth all the time. So it is impossible. We can only try and live as honestly as possible.
As possible, yeah.
Only Jesus could have the claim to never have lied. Other than that, nope. Okay. And then I don't think so. There are always going to be small lies that are necessary to get along with people. Yes. For instance, a wife asks her husband, Do these pants make me my rear look fat?" Seriously.
Can you understand?
Yes, if you want to leave, you better say no.
Hey, if you want to leave, you better say no. Yeah, it means you have to lie.
Oh, I might maybe matanga ta haifu when she gained weight. Nike ba. Okay, oh,
Ba, ai yanzu ki kai kyau. Kai ai ni tun da na ganki ni ban taba ganki kyau ki fi yau ba ai.
Hey, one way I believe American do it. Do what? Lie.
Do what?
Lie.
As in lying zaman lafiya dai, why not?
Da mu ɗalibai.
Or he's trying to say you be the one to do that. In ka tambaye ka, you go like, "Oh, mashallah, everything is fine."
Ai ba siyasa ne. Wallahi ai tun ran da na ganki ban taba ganki kyau haka ba.
Kana ba ta bro code nan ko kana kawo code nan waje.
Of course, of Ah, inda mai shi yana abin ga, wallahi wannan dai na amince. Kuma namiji in kana son, kamar yadda bawan Allah ya ce, if you want to live, if you want peace, then don kana gana ka ai na yi kare na ki ba, na yi kaza, ka ji ta for one week.
Kana so peace.
So in kana son peace of mind, kana son zaman lafiya, wani karya na nan gida.
Ah, well, they say Amir can do it. Oh, he can't live without lies.
In ji wani.
AMCRF.
You can't live without lies.
Lies.
So I've been lying to them. It is your mama and papa that I've been lying to.
Anyway, on this note, the mun je a quick breather.
Anyway.
Muka ko mun kawo muku our newspaper review segments. Do stay with us.
Kin zuba, kin gani, kin gani, kin gani, kin zuba ruwa cikin kan tebur. Ya kike haka da ni?
Ai ka san bai shaɗa.
Kin shaɗa ni. Wannan da kishi
Bai shaɗa wannan abu ba. Ka san ba kuskure ne na zuwa ruwan nan ba. Kuskure ba. Kuskure ba. Kuskure ba. Ya ishe, ya ishe, ya ishe.
A kowane lokaci aure ke zama shakatawa da zaman lafiya. Akan samun sabani da rashin fahimta da gaddama tsakanin ma'aurata. Wasu lokaci tarbiyyar da yara yana ya zama matsalar aure. Ku kasance tare da mu akan shirin darasin aure a yayin da muke zurfafa bincike akan kalubale da ma'aurata ke fuskanta da yadda za a magance su baki daya tun daga wahala har zuwa nasara. A wannan karo za mu kawo muku wani sabon salo akan shirin darasin aure kowace ranar Laraba karfe 4 da rana tare da ni Hajiya Munira Mahmud. Darasin aure, headquarter duk lamuran aure duk baki daya.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da shekara. Allah maimaita mu, Allah jika magabatan mu duka baki daya. Naku ne Bari Bands. Na zo in tunasar da ku tun da ma kun saba. Allah ya bamu abin siye. Opposite bakin gota Madina Station. Kun san dai kayan mu yanda yake Saudi, Egypt, Dubai and India. Ko me kake son ka zo dai wallahi zaka samu. Kuma mu yi maka fine. Mu karbe ka maraba maraba. Isa ina gaida ku yan wana musulmai duk inda ka ji ni duka. Namba na zai zo karshe insha Allah. Salamu alaikum wa rahmatullahi.
Purchase your tracks today.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna marhaban ku, muna gaida ku. Allah, mun gode ma Allah ya kawo mu this new year 2024 Ramadan. Muna gode ma Allah, muna kuma gayyatan ku, muna kiran ku. At the same time kuma muna bukatar ku. First week wanda ya kokari ya zo first week yana da discount. In ka zo kuma last week Ramadan kuma kana da discount. Muna da affordable prices. In ka zo nan mun make sure abin da ka gani ranka ya kama kana so, mun make sure ka fita da shi ya zama naka, saboda affordable prices ne. Mun make sure kamar yes, everything muna da kayan komai, muna da zuma, muna da everything, kayan Dubai, kayan Saudi, kayan India, kayan Turkey duka muna da shi, kayan ma Ghana duka muna da shi.
African wear duka muna da su. Shi sa muna gayyatar ku, muna buƙatar ku. Dan Allah, yan waye mu, masoyan mu, we are welcoming you people all. Salute you all.
Assalamu alaikum jama'a, kamar da kuka sani, kullum muna kawo muku inda za ku samu kayan Ramadan da Sallah. Yau mun kawo ku bakin gwata daga Barry Bands. Kun san kowane shekara muna kawo muku Barry Bands, kayayyakin da suke da shi, kun san kayayyakin da suke baku ba wasa ba. Shi yasa ga mu da Hajiya Fati yau za ta faɗi muna abubuwan da suke da shi. Salamu alaikum. Sai yasa ina son ki faɗi muna me da me kuke da shi.
Eh, yau dan fara da kayan mata. Muna da abaya, abayan Saudiya, abayan Egypt, abayan Turkey. Kuma muna da kayan wuya, abin kunnuwa da bangles da earrings. Shi yanzu kuma kan mayafaya.
Right, barkanmu da dawowa and newspaper review segment kenan da muka kai, and ina da Daily Guide a hannuna. Daily Guide, ka duba sama-saman nan akwai foton shugaban kasa, His Excellency Nana Addo Showboy. Nana, where Nana launches $8.1 billion SME Go program. Waton wani shiri ne da aka yi jiya na wanda ke yadda za a yi a bunkasa SMEs, ƙananan ayyuka kenan, ƙananan businesses kenan, wanda ke za doki wannan kuɗi mai adadi dala Amurka 8.1 billion, wato biliyan 8.1 kenan, 8.1, 8.1, 8.1 billion US dollars kenan. SME Go program da doki wannan adadin kuɗi a bunkasa harkan waton ƙananan masu ciniki, sai da sayarwa, businesses dai. NDC MPs fight over lithium committee. Wai 'yan majalisa na 'yan sirau kenan, 'yan majalisa 'yan mara rinjaye kenan a waton parliament suna waton dukan juna over lithium committee, akan committee na wannan lithium. Bawumia appointed to lead Ghana, Bipewura, wato Bipewura kenan, shi ma ya ce wai Bawumia appointed to lead Ghana. Bawumia dai an zaɓe shi ne ya zo ya jagoranci ƙasar Ghana, ya zama jagora a ƙasa ko kuwa ya zama shugaban ƙasa, ya shugabanci ƙasar na. IGP, Parliament pledge commitment to democracy. Wato IGP, shugaban 'yan sanda, da kuma parliament, NCM, wato 'yan majalisa kenan, pledge, sun doki alkawali, commitment to democracy, pledged commitment to democracy, sun doki alkawali na wato sayan daki a bayan demokradiyya, wato sun doki alkawali na kiyaye demokradiyya. In ka duba back page, bayan shi Daily Guide nan kuma akwai wasu stories kamar wai sports minister charges Kenpong to replicate academy up north. So ga Honorable Mustapha Yusuf kenan tare da shi Kenpong ɗin. And then also GFA Foundation supports Nsawam Prison. GFA, Ghana Football Association Foundation, su sun taimakawa ainihin Nsawam Prison. That's great. Soccer for Dreamers.
GFA Drive, GFA, sorry, I beg your pardon, GFA give to clubs, soccer for dreamers. GFA kenan har yanzu batun gudunmawansu kenan. Colombia football president son arrested. Dan waton football president na Colombia, ƙasar Colombia, yanzu yana a hannun waton 'yan sanda, waton Ramon Jesurun. Ramon Jesurun, ɗiyan shi waton Ramon Jamil Jesurun kenan. Na so ɗiyansa Ramon Jamil Jesurun, shi football president na Ramon Jesurun kenan. Yanzu dai an arrestin shi. Cikakken labarin yana a back page Daily Guide da safin ga. Duk wa'annan labarai suna a cikin Daily Guide. Idan kana neman cikakken labari, sai ka samu Daily Guide. But then akwai wani story gaban Daily Guide na skip where man 27 rapes woman 62. Watan wani saurayi mai shekaru 27, 27, ya kama 62-year old woman ya mata fyaɗe. Ba easy ba ne na.
Well, away from the Daily Guide, shi mu duba kan the Ghanaian Times, where your most authoritative newspaper. So ma sun kawo story president in support for the SMEs nan. However, su figures sun ya vary kaɗan with the Daily Guide.
Ba kaɗan ma ba. Allah, ba kaɗan ba. Wannan ya ce dollars, wannan ya ce cedis.
Yeah, so where president launches 8.2 billion cedis deal for SMEs to provide financial technical support for small businesses. It's a way, kamar kan da Amelia explained earlier. Is a president ya launch kuɗi Yes.
Figure ne difference. But honestly, following the news na, it was actually cedis na gani, not dollars. Wannan ya ce $8.1 billion, wannan ya ce 8.2 billion cedis. But following the news na tun jiya da cedis ne na gani, ba dollars ba.
Yeah, wai na so ya ƙarfafa small to medium scale businesses ne, so su ma su samu Ba zo yin aiki in order to help in the kind like of unemployment da sauransu.
su tashi.
Kasan private sector ne suka samu suka sai kai kafan su, yana taimakawa sosai. And also, local government minister withdraws controversial road traffic legislative instrument. Kasan jiya before babar ma law na ma ya mature ba, an kwashe da, like an dai cire shi kamar they are not going to implement it. Ba su ai kamar ana ba MP some kind of special Treatment.
treatment.
So sometimes I was listening to radio and then I think one parliamentarian was like, ba wanda aikin shi ke da important ya fi aikin MP da parliament, so he can go at any top speed da yake so. So anyway, sorry for you, but and withdraw. Government is a listening government. Sai ya withdraw in na na traffic ni mu say ya, because you can't be breaching traffic rules like that. Even the high speed da ake driving nan ma, how many gashi for past month na ya kakashe mutane, ya kakashe bodyguards da sauransu. So they are the ones who take the risk at the end. They are fearless. So they decide to take the risks. But it's a good news. The good news come out. It shows clearly that no one is above the law. Our laws, the law is working. Kagan going to apply to kowa. So now there's that be ake kiran shi legislative instrument kuke so da a ba ku nan an cancel. Nti mun come go and come again.
Mun kwamra.
Yes. So second phase of Obetsebi Lamptey interchange to be completed by September. Ka yi sanya nan recently?
Obetsebi Lamptey interchange.
Yes. Kasan suna work were going on, construction works were going on the road. Amma wai dai by September dai za ka. This is by resident engineer na yayi wannan statement. So muka duba
Sai mu ma da mun samu da mu ma by September an kare Pokuase Nsawam ko Ofankor Nsawam by September, amma bai possible.
It's not possible.
Shirya so ko da hanyar na sama zuwa Dibiya wuro.
To back page the Ghanaian Times kuma wai Dualization of Ahenema Kokoben
Ahenema Kokoben na Daga Kumasi.
yeah, road begins. Ya zama za su zama zai zama dual carriage road kenan. Isa ga nan dai ga president ko?
Akwai wani pasta daga Kumasi lokacin shi Shi pasta ne ya bari Ahenema Kokobin ya yi son kira sunan shi, ya bari Ahenema Kokobin ya yi popular fa.
Suna sod cutting.
A ba ha Ahenema Kokobin ya ke ce mai Sunday.
Ebenezer.
Biya mi wɔ Ahenema Kokobin ina wurin nan.
We've not taken decisions on precautionary spillage of dam VRA kenan da suke faɗi ma stakeholders. Kasan sun an ya spill dam na any point in time sun engage stakeholders to, amma they've not really taken any decision on precautionary spillage of the dam. So some of the stories they can the Ghanaian Times safiyan ga kenan.
The Herald, protest on UHAS campus over honorary doctorate for Akufo-Addo accused of financially starving university. To protest on UHAS campus over honorary doctorate for Akufo-Addo accused of financially starving university. Shi yana gaban ainihin The Herald, and this has to do with batun honorary da aka ba shugaban kasa kenan ko? Yes, doctorates. So Dr. Akufo-Addo kenan ko?
Yeah.
Dr. Akufo-Addo. Right.
Dr. President.
His Excellency Doctor.
President.
I President, His Excellency, no, President.
His okay, His Excellency.
His Excellency Doctor.
Akufo-Addo. Ba bai da wani title kuma.
His Excellency Dr. Akufo-Addo. Amma shi vice shi mo ne Dr. Alhaji Mahmudu Bawumia. Aha, shi wancan amma shi ka shi ba an ce lawyer ne ba. Eh, lawyer ne ko. Irin na zamanin sunna. Yeah. Eh, Adodi declare Peter Amewu's election as Hohoe MP null and void. Tsatsu Tsikata tells Ho court in Sal case kenan. Yake cewa wai ai Peter Amewu da kanshi ma wanda yake zama MP Hohoe, watan wannan ba cikakken MP ba ne ai. Ya kamata kotu ya yi mai ya declare shi as shi election shi as the MP Hohoe as null and void, wanda yake ba wani cikakken MP ba ne a haka. Tsatsu Tsikata kenan. Ai kowace lokaci da ka ji wannan suna Tsatsu Tsikata, ka san batun court ne.
Of course.
Yes. Public anger forces government to withdraw Dadaba law for MPs, ministers and judges. Waton kamar da kika faɗi da ma a cikin Ghanaian Times ko?
Yes.
Yes, so the Dadaba law.
Dadaba.
Dadaba law wanda za a ba su wani treatment na waton shagwaba shagwaba. Shagwababbin wanda za a shagwaba ma, waton law da zai zo, dokan da zai zo ya shagwaba ma waton wasu
Member of Parliament ne.
Yeah, to shikenan, 'yan majalisa, law shagwaba kenan wai public anger forces, hushin jama'a forces government, ya tilasta wa gwamnati to withdraw, ya janye wannan doka, shagwababbin doka, doka da zai shagwaba ma waton 'yan majalisa, ministers da kuma ministoci da kuma judges da alkalai. Napo heading to Nkrumah's hometown with apology. Ellembelle DCE announces meeting with family. To kagan sometimes na muna hira cewa wani lokaci ba komai da zai zo bakin ka ya kama da ka faɗi ba. Kaga kamar an je rally, an je rounds, and then of course Nkroful, inda first president in Ghana Nkrumah ya fito, yana cikin Ellembelle districts, yana Da Ellembelle District. Mun ji Ellembelle DC, wani lokaci a ce kamar wannan ya kamata ya zo ya yi apologizing da sauransu. Yanzu wai Napo heading to Nkrumah's hometown, a yayin da Napo yake fuskantar garin aihuwa na Dr. Osagyefo Dr. Kwame Nkrumah, with apology, yana fuskantar wurin nan ne, zai je wurin nan da waton apology, waton haƙuri, ba da haƙuri kenan. Wai a yayin da yake wannan Ellembelle DC kuma ya yi announcing meeting da waton Danji. Mahama raises concerns over Ghana's electoral integrity and politicized Supreme Court. Mahama raises concerns over Ghana's electoral integrity and politicized Supreme Court. Wai Mahama shi ma ya rage murya, ya nuna kula, ya rage murya, ya ƙara murya game da ainihin Ghana's electoral integrity, ingancin ainihin zabenmu, ingancin zabenmu ko kuma mutuncin zabenmu, and politicized Supreme Court, da kuma kotun ƙoli wanda yake yanzu dai aka shafe shi da ainihin siyasa. Na'am, and yes, so shi kenan a watan The Herald kenan na.
Okay, so now the Daily Graphic, where inadequate hands hamper autism care, Guaranty Trust Bank vote funds for change. Also, President launched 8.2 billion SM, billion cedis, what I way cedis, SME program.
No.
And then interesting kuma common story LI nan kuma is gaining some kind of momentum on all the newspapers. So LI on MP siren withdrawn. And then muka duba back page in the Daily Graphic kuma, President cut sod for Ahenema Kokoben Road dualization. It's a story din da ke kan Daily Graphic kuma kenan. But then since the LI instrument, legislative instrument kan sirens na MP yeah, is withdrawn, let's duba issue nan kaɗan.
No, so can you read the, I mean,
Wai yeah, details na isa in kana da Daily Graphic, page 13 of the Daily Graphic, akwai details na da zan read the way the Road Traffic Amendment Regulations 2024 LI instrument, which seeks to allow specific officials of the state to use sirens or bells as warning appliances on specific classes of vehicles, has been withdrawn. The withdrawal came after the minority caucus in parliament declared to oppose it, while the majority caucus accused the minority of being behind the proponent of the abortive bill. The Minister of Local and Rural Development, Martin Adjei Mensah Korsah, withdrew the instrument on the floor of the parliament yesterday on behalf of the Minister of Transport, Kweku Ofori Esiama.
Esiama. No.
Esiama, so in quotation, where withdrawing the instrument, Mr. Korsah said, "Mr. Speaker, I rise to move that the Road Traffic Amendment Regulation 2024, which was laid on Friday, June 14, 2024, be withdrawn. This has become necessary based on extensive engagement with leadership. It is so withdrawn," he said. The instrument meant to amend portions of the Road Traffic Regulations 2012 would have allowed vehicles owned by justices of the Supreme Court, members of parliament, and ministers of state to use siren on official duties. So, wai yanzu me yasa MPs nan ke need legislative instruments? Wai it's a provision to allow specific officials of the state to use sirens or bells, blah blah blah. So it was to remove speed limit on motor vehicles being used by the state officials. They include the president, the vice president, the speaker of parliament, the chief justice, and ministers of state. Others on the justice of the Supreme Court, members of parliament, Ghana National Fire Service, National Ambulance Service, Police Service, Ghana Armed Forces, Prison Service, and other recognized government security agencies. So, way in December 2020, Parliament ya passed a Road Traffic Amendment Bill, which introduced stiffer punishment for road traffic offenders in whose action led to the death of an unborn Child. So yanzu opposition suka bari aka kawo amendment ga and then suka justify shi. Yanzu NPP kuma sun accuse NDC that they are being cowards regarding the issue. But I mean, the question I will ask is, this LI itself, is it necessary? How will it, sometimes it's frustrating actually, kana cikin traffic and then out of the blue ka ji wee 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 wee. Excuse me, if it's ambulance, fine, because it has to do with an emergency. If it's for with any of the Security, fire service, fine.
Fire service.
Ghana for fine. Sooner we know their security. Idan ba ka juye ka duba mota mai lafiya ke bayan ka fa na so kowa ya sai so su zo su wuce. Why? Because they have to go and then do their work. Fine, we admire the fact that kuna aikin ku, you are working on behalf of Ghanaians, ku ke ku kawo whatever. Just like in wani na ma aiki and the person is stuck in traffic, it gets to work, they tell you that they were stuck in traffic, yasa suka yi late. You tell them that it's not an excuse. Why don't equally it should apply to you people as well? If you want to meet your time, then ya kamata ka tashi da sauri so that you should be able to beat traffic, so ka je ka kai office ka or you get to parliament or whatever position suke da shi mai shi ya je ya kai da su. Because shi Appiah Kubi was trying to defend that incident, kamar that bill, in the sense that ya kamata su zo su yi aiki da sauri kaza da kaza, and then they can't be in traffic. Mu da muke cikin traffic da mu ne, we are not human beings?
You see,
We appreciate the fact that kuna aiki, kun je kuna magana aiki, kuna muna aiki, aiki da kuma ba mu ganin da aikin nan ke kai, but then you are doing it on behalf of Ghanaians. But you can equally spend some one hour two inda kuna son sauri kan da workan ka zai tashi asuba ya hau ya zo aiki. You can equally do that, so you should be able to beat traffic. Aside ambulance da sauransu, I don't think it's even necessary to give these MPs any form of special treatment. Well, I don't know what me to me right na kenan, but some what you have to say regarding that.
I was like, uwa uba, me ke cause traffic? Na farko, rashin hanyoyi. Kuma aikin waye ya construct hanyoyi? Gwamnati ko?
Yeah.
Da su kuma ne gaba-gaban gwamnati ko MPs ɗin nan da sauransu ko? Ai su ne aikinsu ya zama aikinsu, su ne za su lobby for their constituencies ko da sauransu. So instead of ku bari voters nan cikin traffic nan su ta fama cikin traffic, sai ku zo ku wuce don za ku je ku yi musu aiki.
And they suna feel some kind of entitlement. Bisu aka gan police da ke gaba suna go give way, give Some kind of entitlement bin da yanzu dai an cire, an withdraw duka, so we all be in the traffic.
Give way, give way, give way. So If hanya ne ba kyau, ba shi ku jara mu duka hanya mu yi sauri ko? Eh, don kai din kai salary kama compared to salaries mu, ai is nothing to write home about. Ka gane ko? Shi wannan coins nan da shi mai trotro ko mai abin nan zai je an shi nan, yanzu kuma rashin hanya ma zai bari shi ya koma ya stuck cikin traffic.
Of course.
Honestly, Khadija, wasu wurare traffic nan ba komai bane, rashin hanya ne. We read in one of the newspapers, an yi ba kwakwabe wai da dual carriage.
Da yin shi dual
Dual carriage ga some time ago, in ka je Kumasi from Sofoline zuwa Abuakwa, single ne, ba dual carriage ba ne, hanya guda ne. And this is less than 30 minutes journey. It is less than 30 minutes journey, but ya baki mamaki kin yake 3 hours a cikin wannan from Sofoline to Abuakwa in Kumasi. It's less than 3 it's less than 30 minutes. In kai wasa da ya days nan, kai wasa ka yi 2 hours a cikin wannan abin ganan. While lori mai tafiya ma, akwai wanda zai iya tashi daga Kumashi zuwa, let's say, bakin Accra ko Nsawam or something in 3 hours. It's possible, ana yi lori na ya tashi ya zo. I'm not encouraging overspeeding this morning, actually. So what's the problem? Wanda ya fito, wani laifi wanda ya fito Abuakwa yake zuwa cikin gari, wani laifi ya yi dai saya cikin zai zama cikin wannan traffic nan for that long? Wani laifi ya yi? Shi kai za ka zo ka wuce cikin the same hanya da kai aka vote maka in that same constituency, aka vote maka, ka zo ka Ka improve the standard of living mutanen a wurin na in terms of transportation, in terms of infrastructure da sauransu. Aka zo aka have hope in you to vote for you now. Now how you pay them back is, I mean, hurry, ku bani hanya in wuce, don ni I mean hurry. You, I don't really care.
I don't care, I don't care.
You get to work very late and I don't care. You understand?
In the end, you come and vote for me.
Inda hanya na da kyau, da zuwanka ma ba wanda ya gan zuwanka. Kana zuwa ne ka wuce wai, ba wanda, ba ruwan kowa da kai. Nobody even know you are coming.
Noise pollution yana noise pollution.
I'm telling you, Aside the noise pollution thing.
Kana cikin wani ka juye in ambulance fine ko any fire service, amma ka juye ka, it's so pissing actually.
Ambulance ma na zuwa bai samu irin wani attention da kuma abin nan na police ma na gaban shi yana give way je da sauransu.
No, no.
Ana zuwa wani driver da safin ga kuma drivers, ku ji da kyau. I mean, ambulance she ka ji sometimes it's very annoying.
Ba da hanya fa.
Sometimes ka ji wani passenger yana cikin lori wai kura obiya da mu.
Yeah. People Pass that comment.
Ɛfa wo ho bɛn? Ɛfa wo ho bɛn?
What if Okofo obi?
Ɔkɔfo obi nso ɛ.
People actually pass that comment.
They pass those loose comments. Wasu comments da kana ina baka mamaki. But the ambulance nan da mun ji ambulance, ya kamata kowa ya bada hanya.
Haka nan ne.
Because we are talking about life. Mu da Turawa inda su, last time I was saying it here, kaga ambulance na wewe, kare ke cikin ambulance na, ana saurin ka isa namiji ka block wannan lori nan ka duba kare kare o, amma ambulance na wewe, mutum na cikin za shi doki mutum, ina ruwanka?
Turawa
The fact that is ambulance, don Allah a yi ƙoƙari a bashi hanya in the traffic, amma ba bashi hanya shi ka ba MP hanya. Ban ce ka ba MP ba kowa bane, a yi hankuri ta safin ga. Do you understand?
Forgetting that the next moment it could be you.
It could be you. You understand that? So ni uwa uba issue nga regarding siren. Why siren in the first place? Because there's traffic. Now, menene I'm not talking about areas in da yake kaga hanyar na kwance, but then traffic light na ya kokos abin na some hours, kin gane ko? I'm not talking about those areas, but I'm talking about areas da yawa inda yake doki hanyar gadanga, what's the name, from this Atomic Junction zuwa GAEC, Atomic Junction zuwa Atomic Roundabout. Okay, from Atomic Junction to Atomic Roundabout, traffic da zaka samu wanga hanyar ga duka ba komai bane, because the road is single. Traffic hanyar ga duka da safe mutum ya tashi zai zo from Atomic Roundabout, constituency wanga kenan, ya sunanta? Adwoa Safo. Yes, ita ma shi aka vote ma shi ta shiga America, gane ko? Eh, take selfies. Aka zo wai da gyara hanyar, har yanzu ana ken ba mu san ya za a zo ko next abin ga administration ko gwamnati ko mene zai zo yi, ba mu sani ba. You understand? Amma ka doki hanyar nan ka duba o, ba komai ba, Adwoa Safo aka vote ma ta kare kwata ta shiga cikin V8 tana me me me.
It didn't come here to play.
Za ta wasu parliament. So the uwa uba in this issue nga with this airline nga, this siren issue, this blah blah blah, ni honestly ina kaman ku gyara mana hanyoyin mu kawai, mu da ku duka mu futa ana.
I know.
That's all.
Well, yeah, we've said it. The one that's on it's left to the public opinion. Masu judge. Amma mu dai nan gari za mu kawo muku ƙarshe Segment.
Of course. Segment.
Ba Sarkin Zango Bash, the entertainment ambassador, ya shigo cikin with the entertainment segment.
Sarkin Zango, ni dai ba Sarkin Zango na bane. Entertainment ambassador fine, but violence.
Shugaban
teburin nishadi, yes, mun yadda, amma Sarkin Zango nan ne.
Ba
Sarkin Zango suna show ai. Sarkin Zango yana show.
Ba halwa no, ba wanda zai challenge sarautan shi so.
Eh, shi ne ni ban yadda ba.
Ah, to
Ban ce ni ne sarkin nan ba, amma I'm failing to recognize him.
Oh.
Don no, Sarkin Zango na show. Sarkin Zango
Shi ma yana show.
Ina show, ina miki show. Ba su kallo da mu bari mu ba shi fage. Khadija bai ina mata show, mun ji. Tun da yana miki show yayi. Za mu bar mai fage bayan wannan hutu na ɗan takaitaccen lokaci, shi ma zai shigo muku da ainihin the entertainment segment, and then we come and wrap up with sports da safin ga, insha Allah.
Ku da aka ce mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.